Na danna kawai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. Kamar yadda kuka sani, shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakin shi muddin babu suka ko cin zarafi ko ɓata sunan wani. Haka zalika shiri ne da kan fayyace muku kuma ya heɗe biri har wutsiya akan wasu abubuwa da sun ka shige mu mutane cikin duhu. Kamar kowane lokaci, sunana Al'amin Sakkwato. Tare da ni ina tare da wani, amma ba bako ba ne, ba zan kira shi bako ba. Sanannen fuska ce ga duk masu kallon a kafafen yada labarai irin na YouTube. Amma Bahaushe ya ce waƙa bakin mai ita ta daɗi. Bari in bashi ya ƙara gabatar da kanshi da kanshi. Tare da wa muke?
Muna tare da Jabir Sada Bigi Sokoto, kuma sarkin yaƙin Alhaji Yahaya bin Yusuf Cash and Carry, uban Amir da Amira.
Uban Amir da Amira, duk da baka faɗi mukami ne ba.
Ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa, na Afirka kai, na duniya ma baki ɗaya.
Tabbas gabana an kai naɗin ka, amma abokinka bai da mukami, Ahmad Makera.
A abokina fa yana da A'a.
Wallahi bai da mukami. To faɗa min a mukami ne ga Alhaji Yahaya Cash and Wallahi bai da mukami, amma mu yi magana da ta kawo mu.
Wa shi Ahmad Makera? Ai ko
Bai da shi.
A'a wallahi.
Mu yi magana da ta kawo mu. Jabir Sada.
Na'am.
So da yawa duk mutum ya kawo kai ne cikin wanga shiri, akwai wani abu kila da yake so ko martani ko wayar da kan mutane akan wata magana wadda ba su fahimta ba, ko kuma wani saƙo nan musamman don faɗakarwa.
Na'am.
Kai me hake tafe da shi?
Na zo ne in isar da wani saƙo kuma in wayar ma mutane da kai.
To. To menene saƙon nan?
A saƙona shine wato na fara jin raɗe-raɗe ana cewa shugabana, babana Alhaji Yahaya Cash and Carry ya bar supporter a harkar dambe.
To.
To jin wannan magana ne na kasa haƙuri.
To.
Na ce ya zama dole in zo in shaida ma duniya, in gaya musu tantarya gaskiya abin da ke faruwa.
Me ke faruwa?
Abin da ke faruwa shine ka san yanayi da ayyuka da suka yi ma shi mai girma ciyaman Alhaji Yahaya yawa. Ya ɗan kwana biyu ba a ji shi ba, ba a gan shi ba. Amma yana nan cikin ƙoshin lafiya, yana nan kuma kan kujerar shi ta ciyaman na Gurmaɗa na duniya.
Jabir Sada.
Na'am.
Ba a gan shi ma ya hito ga midiya ko a ji ɗuriyar shi ta irin group-group haka na sada zumunta ba.
Na'am.
So da yawa gidan dambe irin na Maraba da Dede akan ga Alhaji Yahaya ya je ya yi ma 'yan dambe alheri, da waɗanda ke nashi da waɗanda ma ba nashi ba.
Gaskiya ne.
An yi dambe har ajo na Dogo Mai Takwasara mun ga an yi, amma dai ban sani ba ko ya je, amma ni dai da ido na ban gani ba tunda na ga bidiyoyin nan gidan. A me ke faruwa tunda an san shi ma'abuci zuwa gidan damben Dede ne da kuma ga irin alherin da ka kai shi? Duk ayyukan ne ko kuma akwai wani dai ɓoyayyen lamari?
A lokacin da aka yi wannan ajo na Dogo Mai Takwasara, Alhaji Yahaya baya ƙasa.
Na'am.
Ya yi tafiya, ya je ƙasar Amurka. To amma da yake ka san ko da baya nan, saƙon shi zai zo.
yana kaiwa. Haka ne.
Ya ba da wakilin shi Tukur Abuja, inda ya gabatar da naira 200,000 a matsayin gudunmuwa ta Alhaji Yahaya Cash and Carry, ciyaman na Gurmaɗa, ga Dogo Mai Takwasara.
Gaskiya ne. Haka. Amma Jabir Sada.
Na'am.
Akwai abin da shi ya riga ya karaɗe duniya.
Na'am.
Idan aka ce Alhaji Yahaya bin Yusuf Cash and Carry, aka ce Aminu Mai Anguwa, aka ce mai gida Alhaji Tanko daraktan magina.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To kusan in ce duk da akwai Alhaji Baba Gambo na Yankudu, sorry, na mance, gaskiya.
Gaskiya ne.
Akwai shi ciki.
Na'am.
Kansu haɗe yake.
Ƙwarai da gaske.
Manufarsu guda.
Wannan gaskiya ne.
Ƙoƙarin da suke wa dambe manufarsu guda.
Gaskiya ne.
An ji an ga bidiyo da voice ɗin shi mai girma shugaban ƙungiya haɗaɗɗa ƙungiya ta ƙasa shi Alhaji Tanko yana cewa ya aji.
Na'am. Na'am.
To kuma duk abin da Alhaji Tanko ya ce ya bari yana da wuya ka ga shi ma Alhaji Yahaya ya ci gaba da yi ne. Wannan rashin ganin Alhaji Yahaya, mu yi magana tsakani, bai da nasaba da wannan abin da ke faruwa da Alhaji Tanko?
Wallahi bai da shi.
Kai kana cikin ƙungiya.
Baya da shi, baya da nasaba da shi. Wato Alamin, ni ma kaina na ci karo da waɗannan bidiyo da voice da magana shi mai girma chairman na ƙungiya na ƙasa, Alhaji Tanko, daraktan magina Tafidan Dakwa. Na yi ci karo da shi, kuma ni na san wannan maganganun, na san fushi ne ya sa shi ya yi, amma har gobe damben yana nan a ran shi. Kuma ina da tabbaci, ina baka tabbaci, insha Allahu kwanan nan za ka ji magana ta hito bi iznillahi daga gare shi na jaye kalaman shi da ya yi na cewa ya bar harkar supporting yan dambe.
Idan Alhaji Tanko ya ce ya bar sporting,
Na'am.
harkar dambe ta yi hasara ko kuma babu wani abu da wannan abin zai iya canzawa ga harkar dambe?
A gaskiya, idan Alhaji Tanko ya ce ya daina harkar dambe, ba ƙarama hasara ba ce. Saboda Alhaji Tanko yana ɗaya daga cikin jajirtaccen iyayen gidanmu, uwaye uba a gare mu, wanda yake ba da gudunmuwa 100% a harkar dambe.
Wannan gaskiya ne.
Wanda babu ruwan shi da Gurmaɗa kake ko Jamus ko Kudu. Shi kowa yana yi ma alheri.
Gaskiya ne.
To Samu rashin shi ba ƙaramar hasara ba ce.
Wannan gaskiya ne.
Magana ta gaskiya. Ba ƙaramar hasara ce rashin shi. Don haka muna ƙara roƙon shi da duk abin da yake ji a ran shi, don Allah ya yi haƙuri ya dawo. Mu dai ba mu son wani shugaba, shi muka sani, kuma har gobe shi muke so. Da Allah ya dawo, ina kira gare shi don Allah ya jaye kalaman shi.
Zan yi maka wata tambaya, ba wai don wani tone-tone ba.
Na'am.
Ko don wani abu, a'a, saboda mutane su fahimci irin dangantaka.
Na'am.
Kana ɗaya daga cikin membobi na ƙungiya ta supporters na ƙasa.
Na'am.
Kuma kana ɗaya daga cikin masu ba ƙungiyoyin dambe gudunmuwa inda kake iyawa.
Na'am.
Ina magana akwai a kyakkyawa alaƙa, ba zan kama sunan masu gidajen damben ba, waɗanda su waɗansu sun haɗa min da baki da baki cewa kana da alaƙa mai kyau da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma alaƙa tsakanin masu gidajen dambe da ku ƙungiyar supporters, ko da ka ce lahiya lau take, gaskiya akwai ɗan matsala.
Na'am. Na'am.
Me ke faruwa? Menene dangantaka ku? Me ke kawo matsala tsakanin ku da ku da su? Tunda kai kana hulɗa da su, ka san abin da ke nan, ka san abin da ke nan.
Wato a gaskiya fi sabilillahi, abin da yake kawo wani abu ya shiga, wato su ƙungiyoyi ba su haɗa kansu ba a da. Suna da wannan, yana da grudge, yana da bari ba grudges ba, yawa.
Grudges Da wannan, wannan yana da wannan.
Yawa. Ko wani na yin bin wani da bita da kuɗi.
Kaku lecturer na wala kaku ji kamar gyara inda bai so dai yin turancin nan ba.
Yawa, to shi yasa kaga su waɗannan shugabanni dattijai ne, iyaye ne. To idan suka ce za su tsaya bayan wannan, kamar za sun zama ƙananan mutane ne.
Gaskiya ne.
To amma yanzu ni ina da yakini wannan ɗan ɓacewan ma da aka ga sun yi, sun yi shi ne saboda ganin haɗin kan da ƙungiyoyi suka yi da kuma constitution da su ƙungiyoyi suka ƙirƙira. Su dama abin da suke yaƙi, dambe ya samu ɗaukaka. Shi yasa su ma suka yi constitution suka ba ƙungiyoyi. To yanzu tun da har ƙungiyoyin sun zo sun haɗa kansu, har sun yi nasu constitution, to shi ya ƙara sa su kuma sai suka ɗan ja su ga yadda abun zai tasiri.
Dambe na iya samun ci gaba babu haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin gidan dambe da kuma ƙungiyoyin supporters? Kana ganin ja baya ya kamata ya ko kuma a'a, a gansu sun sake haɗuwa, sun zauna wuri guda, sun ƙara tattaunawa, sun ƙara hituwa da abubuwa na ci gaba?
Yanzu magana da nake yi da kai, ita kanta ƙungiya ta ƙasa, ana nan ana gyare-gyare, ana nan ana shirye-shirye. Kwanan nan za ka ji abun da zai fito. Ni ba za a ji daga wurina ba.
Ba za a ji daga wurin
Amma ina baka tabbaci da cewa da ƙungiyar supporters ta ƙasa da ƙungiyoyin dambe uwa ɗaya uba ɗaya ne a yanzu. Ana nan ana wannan tattaunawa, kuma bi iznillahi za ka ji, za ka ce na gaya ma.
Za a samu haɗin kai. To Abinda muka fata dawo ɓangaren dambe.
Insha Allah. Na'am.
Wanda so da yawa ana cewa ku 'yan kallo, musamman ku manya, kun hi nuna damuwa ga 'yan damben da sun kai suna.
Na'am. Na'am.
Duk lokacin da sun kai to suna, sai ku nuna kuna da iko da su, kuna iya sa su su yi ko ba su shirya, amma lokacin da suna struggling kuna barin Masu gidajen dambe da su. Menene gaskiyar wanga lamari? Me yasa ku ba ku reno sai ɗan dambe ya yi suna ku nuna ku adda shi?
A wannan ba gaskiya ba ne.
Me ke faruwa?
Ni ban san wani ɗan dambe da ƙungiya ta ƙasa take cewa ta yi tunƙaho da shi ba.
Abin da ya sa ni kama wa ga magana, wani lokaci ana cewa kuna hurar iska ku ce ma ɗan dambe bar wuri kaza ka tafi wuri kaza, kuma ko ya so ko bai so ba ya tashi ya tafi saboda irin kyautatawa da kuke mishi da sauransu, amma kun yi ga waɗanda sun kai suna.
A kowane ɗan dambe
Kuna yi mai haka nan?
Ko shi idan an yi mishi wani abu na rashin adalci, shine ita ƙungiya za ta ce to tunda ba a yi maka adalci ba, to ka bar garin nan da aka yi maka adalci. Yanzu kuma da Allah ya sa suka haɗa kansu, shi yasa yanzu ita kuma ƙungiya ta ƙasa ta jaye bakinta ta kalli yaya wannan haɗin kai da suka je suka yi, menene tasirin shi. Tasirin shi, insha Allahu idan suka tabbatar da wannan abun yayi, ina tabbatar maka da 100% zaka ji su tsundum.
To, akwai wani abu da ya bullo kai musamman ɗan watan ga guda da ya wuce. Jabir Sada, nake so ka yi magana a matsayinka na uba ga 'yan dambe kuma mai kyautata musu. Kwanakin baya Sangwam ya hito a midiya. Ya yi alwashi, Allah ya taimaka ya cika. Ya buge Alasan, ya buge Ali Kanin Bello. Wannan ya Allah ne, baka isa ka hana abin da Allah ya. Kaddara autan ɗan Bunza ya fito ya yi alwashi kan garkuwar Cindo. Amma daga jiya da aka yi hirar nan ta hita zuwa yau, da kiraye-kirayen waya da nan cikin gidan dambe, ka gama yadda wasu ka duke ana ta kace sai kayi dambe da wani, sai kayi dambe da wani. A matsayinka na wanda daɗe yana kallon dambe, me ka fahimta da abin da Sangwam ya yi da abin da Kaddara ya yi, shin suna da bambanci?
Eh, suna da bambanci.
Menene bambanci?
Wato akwai kalamai da Kaddara ya amfani da su waɗanda bai kamata duk wani wanda yake da tarbiyya ya yi ba. Idan babu komai, a wato garkuwar Cindo a shekaru ya girme shi.
Insha Allah.
To ya yi amfani da wata kalma, ni ba zan maimaita kalmar ba.
Gaskiya ne.
Amma dai ina kira gare shi dan Allah ya jaye kalaman shi na wannan kalma da ya amfani da ita bai dace ba.
Gobe za a kira shi jayi ta da
Kuma ba laifi ba ne don Kaddara ya ce dambe da Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo.
Saboda ta yaya za a yi ɗan dambe ƙarami ya ɗaukaka ya zama babba?
Sai ya buge Haka.
Sai ya bugi babba. Alasan ya bugi Dogo Mai Takwasara, shi ya ƙara suna ya ƙara ɗaga shi.
Ya yi suna ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Haka shi ma Sangwam yanzu buge a Sarki Ali Kanin Bello da ya yi, shi ya ƙara ɗaukaka darajar shi, yanzu ake ganin shi wani abu.
Gaskiya ne.
So ni ban ga lehin Kaddara ba.
Gaskiya ne.
Amma lehin shi guda, kaji abin da kawai wannan kalamai da ya amfani.
Na wannan kalamin da ya yi. To insha Allah za a gayyace shi gobe kuma a nuna mishi cewa wannan ba daidai ba ne, ya hito ya jaye wannan kalma.
Gaskiya.
Amma akwai wani sharaɗi wanda na ji mai gidan dambe ya samai.
Na'am.
Cewa sai ya buge Bahagon Washa, ya buge Garkuwar Kurma, ya buge Jango, ya buge wa, sannan ya kai ga Garkuwar Cindo. Wanda shi lokacin da Sangwam ɗin ya kashe su Ali Kanin Bello, ban ji wani ya hito ya samai irin wannan sharaɗi ba, sai ka buge wani, ka buge wani, ka buge wani, ila sannan ka kai ga Ali. Ya dace a ce dan dambe misali matashi yana son ya dambe da babba, a ce dole sai an samu wani sharaɗi na wasu sai ya buge su?
A'a. A'a, bai dace ba.
Me ya kamata a yi a daidai wannan lokaci in mutum ya ce yana son dambe da babba?
A bashi hili yayi. Ai dambe bai da yaro.
Karɓa ba.
Dambe bai da yaro. Yau kana iya ganin yau mutum ya shiga dambe, gobe kaga Allah ya yi dambe da wanda ake ganin babu mai iya dambe da shi kuma ya buge shi.
Kwarai da gaske.
Yau me zan baka wani misali. Alasan da girman shi ya shiga dambe.
Da ƙarfi ne yake.
Da ƙarfin shi ya shiga dambe.
Ya taho garin gare da ɗan ƙarfi.
Manu shi ma da wayon shi ya shiga dambe.
Sosai.
Da girman shi ya shiga dambe.
Gaskiya ne.
To yau wane ne Alasan bai buga ba? Wane ne Manu bai buga ba?
Duka.
To me yasa za a ce don Kaddara ya ce shi fa ya ce dalilin shi saboda ya bugi manyan shi?
Ya bugi manya ne. Wannan gaskiya ne.
To yaro ya ga ƙarfin shi ya kawo, kuma ya ga yana iya ɗaukar fansan uwayen gidan shi, sai a ba shi dama.
Kafin a kawo wanga matsayi, Akwai wata magana da shi Hali Custom ya yi, ina ganin kila ka taɓa jinta. Yake cewa ya kamata 'yan dambe na ƙasa su babbari yaro na kai ga manyan su bai gama da su ba, don gudun a rasa biyayya da tarbiyya ga harkar dambe. Ya ce idan yaro ya taso akwai wari ne a bashi ya yi da su in ya gagare su, ko kuma ya kai girman da dole sai ya yi da wancan sannan ya yi. Kai ya a naka tsari yanzu in kana son ka ba 'yan dambe shawara, in kan ɗan dambe yana son ya yi dambe da babba, me ya kamata ya yi?
Na'am.
Ko kuma su 'yan dambe ko 'yan kallo me ya kamata su yi don a samu dambe irin wanda aka so, kuma dambe ya ba da ma'ana ya an ka yi shi tsakanin wanda aka son da babba da yaro?
Al'amin, ban fahimci tambayar nan.
Yanzu Ali Custom, lokacin da Sango mai kashe Ali, sai ya ce lehin su Jiniyo Ramadan ne
Na'am.
Eh, da suka bar shi har ya zo.
da su Alasan.
Ok, da suka bar shi har yayi dambe da
har ya kai can, saboda ya ce wani abu da ka ɓata mai rai, sai ya ce
Saura 'yan sakan.
ya lura idan garkuwa zai kai gari, sai ka ga garkuwa Manu da wa da wa babu girmamawa. Ya kamata lokacin da su Bahagon Washa sun ka kai gari daban, su garkuwa Aliyaro su ma su hito su kai nasu daban. Shi garkuwar Cindo bai ma kamata ya kai gari tare da ma wani ƙaramin ɗan dambe ba a matsayin shi na babba.
Sosai.
Na'am.
Haka Ali da su Alasan zai ganin suna hitowa. Ya ce wannan shi ya ba da damar ƙarami yana kama ma babba wurin dambe. Kai kana ganin shine ni ce wannan yana ɗaya daga cikin, kana tunani yana ɗaya daga cikin abin da ke kawo reni tsakanin yara da manya, ko kuma bai ciki?
A'a, bai ciki. Ni ban ga wannan ba laifi ba ne.
Eh.
Ai kawo gari
Bancin kawo gari, ya ce kamar su Alasan da Jiniyo da sun ka bari Sangom ya yi dambe da Ali.
Na'am.
Su sun ka ja ma Ali wannan matsalar, duk Sangom bai kai dambe da Ali ba.
To ka san Al'amin, kowa da irin
Nashi tunani ga yadda yake kallon abubuwa.
Yadda yake tunanin a kallon abubuwa.
Haka.
Ni a nawa tunani, idan yaro ya je yana iyawa, to ya yi, a bar shi.
A bar shi kawai yayi.
Babba ya ce yana iya yana yi ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Yau.
In dai shi ma babban ya amince, to a yi kawai.
A yi. Taw.
Ban ga wani laifi, ban ga illa haka ba.
To ya daidai Jabir Sada, mun gode ƙwarai da ka ba mu lokaci mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri.
Ina.
Jama'a duka duka nan mun kawo ƙarshen wannan shiri a madadin abokan aiki na, wato Ɗanladi masu kallon mu da Jaruman Dambe TV da Shagon Niga TV. Akwai martanin da Shagon Niga ce zai zama, amma gashi ya ganka yanzu tsoron ka yake ji komi.
Ai ka san Shagon Niga ai.
Wato zakin roba na ko.
A'a ba, ai in ya gane ni jiki ne rawa ya kai. In ya gane jiki ne rawa ya A ɓoyewa yayi.
Ka yanzu ya laɓe da wani na da ya taho ya matsa ya ce a bashi dama shi magana.
Ai sai da ce ma ɓoyewa yi da ya gana ai in wannan ya ka maganganu.
To a madadin shi ma Shagon Niga da Buhari da masu kallon mu da kowa da kowa, ni Al'amin nake cewa ku huta lafiya.
In ina nan.
To madalla.